Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Salati da neman tsira ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakon annabawa da manzanni, da iyalansa da wanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa. Allah yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa matuƙar kiyayewa. Kar ku bar duniya face kuna musulmai masu miƙa wuya ga Allah. ‘Yan uwa musulmi, huɗubanmu yau za ta yi magana ne akan amfani da dama. Wato rayuwar nan sai muna tunatar da juna game da irin damammakin da Allah ya shimfiɗa mana a cikin wannan rayuwa. Idan ba haka ba, za mu gama rayuwa a cikin wannan duniya ba mu amfana da irin wa'annan damammaki da ni'imomi wanda Allah ya shimfiɗa mana a cikin wannan rayuwa ba. Mu sani cewa muna da wasu damammaki a matsayinmu na musulmi wanda za mu samu alkhairai masu ɗimbin yawa da albarkatu masu tarin yawa. In an ce alkhairi da albarka, ba ana nufin abin duniya ba ne, a'a, mu sani cewa mu a wannan duniyan matsayinmu shine matsayin matafiyi wanda ya tsaya ƙarƙashin wata inuwa ya ɗan huta domin ya sadar da tafiyansa daga baya. Kun ga lokacin da ka tsinci kanka a ƙarƙashin wannan bishiyan, kar ka dinga tunanin dawwama da yanda za ka ji daɗi, ka shimfiɗa jin daɗi a ƙarƙashin wannan inuwan. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sahabbansa suka ga ya kwanta a taburma, bayan shi ya yi alama, suka ce, ya manzan Allah, a matsayinka na shugaban manzanni, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, maji daɗin Allah, ba za mu nemo maka shimfiɗa mai taushi mu sa maka ka dinga kwanciya ba? Annabi ya ce, me ya haɗa ni da duniya? Me ya alaƙa ta da duniya? Mali walid duniya. Nabi ya ce, me ya alaƙa na da ita? Ba mu da alaƙa na kusa ko na nesa. Ya ce, alaƙa na da duniya bai wuce kamar matafiyin da ya tsinci kanshi a ƙarƙashin wata bishiya don ya ɗan huta, daga baya ya sadar da tafiyansa ba. To ya zan tsaya jin daɗi a cikinta? Yan uwa musulmi, albarkan da muke nufin za a samu shine wanda zai amfane ka duniyanka da lahiranka, shine ka samu aljanna, shine babban rabo. Allah sa muna daga cikin masu samu. Kuma wa'annan damammaki, yan uwa musulmi, ba sa maimaituwa sau biyu a rayuwar ɗan adam. Sai dai mafi yawanmu ba ma samun amfanuwa da waɗannan damammakin yanda ya dace. Sukan zo, mutum bai sanin cewa yana cikin wannan dama, sai daman ta kubce yake sanin cewa ashe da ya tsinci kanshi a cikin wata dama da wata ni'ima mai girman gaske. Akwai ruɗi a cikin daman sanda kake da ita, sai ta ruɗe ka, ba za ka taɓa sanin cewa wata ran za ta kubce maka ba. Za ka ga kamar har abada wannan daman tana tare da kai, taka ce ma. Ya tabbata cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ku ribauci abubuwa guda biyar kamun wasu abubuwa guda biyar. Ma'ana akwai wasu ni'imomi biyar, ku yi amfani da su yanda ya dace kamun wasu jarabawa guda biyar su zo muku. Domin in kun ji an kira abu jarabawa, ba mai daɗi ba ne. Domin ƙwace wa'annan ni'iman da sancewansu da rabuwansu ga ɗan adam babban jarabawa ce. Kamun jarabawan ta zo, annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku amfana da wa'annan ni'imomin, saboda ni'imomi ne da ba sa dawwama, za su zo ne su yi gaba. To kamun su yi gaba, ka samu ka amfana da su. Na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi amfani da ƙuruciyanka kamun tsufa ya zo. Ba wanda ya isa ya dawwama cikin ƙuruciya. Ƙuruciyan nan ni'ima ce wacce ba ta maimaituwa. Baka isa ka ci ƙuruciya sau biyu ba, ƙuruciya sau ɗaya ake baka. Sai annabi ya ce ka yi ƙoƙari da wannan ƙuruciyan, shine mafi alkhairin lokaci wanda ake samun aljanna da shi. Ka yi ƙoƙari ka amfana da shi kamun tsufa, domin ana nuna maka tsufan in dai ka rayu a duniya to dole sai tsufan ya zo. Kuma tsufa jarabawa ne, ƙalubale ne babba ga ɗan adam. Sai abu na biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi amfani da lafiyanka kamun rashin lafiya ya zo maka, domin lafiya baya dawwama. Wata rana za ka tsinci kanka a cikin rashin lafiya. To sanda ka ji ka lafiyayye garau, ka yi ƙoƙari ka amfana da wannan lafiyan da Allah ya baka. Abu na uku, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka amfana da wadatanka kamun rashin wadata ya zo maka. Shi ma hali ne da bai zama dole ya dawwama gare ka ba. Yau gare ka ne, gobe ga waninka. To sanda kake da shi kan ya koma wurin waninka, don abin duniya ko kai ka bashi ko shi ya bakka, cikin biyu dole a yi abu ɗaya. Ko ka dawwama da dukiya, amma wani lokaci kana son dukiyan, kana jin daɗin shi, sai ka bar duniyan ka bar ma magada. Wani lokaci kuma kana raye sai Allah ya jarabce ka, sai dai ka ga ana ƙirga kuɗi, kai kuma sai dai kai ta ƙoƙari kana nema, faɗi tashi, ka riga ka ci rabonka. Sai ka ga sai talauci da zai ta ɗaure ka. Duk yadda ka so ka fita cikin talaucin, Allah zai ta ƙara nitsar da kai. Duk dabarunka za su kwanci, ba za su yi aiki ba, saboda lokacin talauci ya zo. To sanda kake da dukiyan nan, ka yi amfani da damanka, ka yi abin da ya dace. Akwai yanda Musulunci ya lissafa ake ribautuwa da waɗannan ni'imomi. Abu na huɗu, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi amfani da sanda kake da dama, sanda kake da lokaci, ka yi amfani da shi, ka yi abubuwa masu yawa kamun abubuwa su zo su maka yawa, uzurori su maka yawa a rayuwa, nauyi ya hau kanka. Tun baka tsinci kanka cikin nauyi ya maka yawa ba, ka yi ƙoƙari duk abin da kake so, aljanna kake nema, ka neme ta tun kana da lokaci. Kar ka yi lokacin da kai ma kanka baka da lokacin kanka. Na biyu kuma shine ma'anan wannan shine in ka tsinci kanka a wani ofis ko ka tsinci kanka a wani dama da za ka iya wani abu na taimakon addini ko bayin Allah, to wani dama ne ka samu. Kamun ka bar wannan ofis ɗin ko kamun ka bar wannan daman da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka mori wannan daman. More man shine ka yi abin da ya dace wanda shari'a ya ce ka yi, ka taimaki waɗanda ya dace ka taimake su. Addinin Allah kar ka manta da shi. Abu na ƙarshe da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana shine ya ce ka yi ƙoƙari ka yi amfani da rayuwanka kamun mutuwanka ya zo, domin komun daɗewanka a duniya sai ka rasu, sai ka mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce babu ran da ba za ta ɗanɗani mutuwa ba, komun daɗewanka sai ka mutu. Wani na cewa walau kanatid dunya tadumu bi ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da akwai wani wanda zai dawwama a duniya yayi ta rayuwa saboda Allah na san shi, to lallai da Manzo sallallahu alaihi wasallam mun zo mun same shi a raye, saboda shi ne Allah ya fi so, shi Allah ya fi so ya gan shi a raye. Amma Allah bai halicci duniya don wani ya dawwama ba. Yanda ya tafi, mu ma haka za mu zo mu tafi. Yan uwa musulmi, wa'annan ni'imomi ne lallai wa'anda suke cike a cikin rayuwanmu. Cikinmu nan akwai waɗanda sun riga sun rasa wasu, amma suna cikin wasu. Akwai ni'imomi da dama, mafi yawan mutanen da ke wurin nan sun rasa su. Don duk wanda ya kai shekara 40, to kun ga ni'iman ƙuruciya ta riga ta mai baibai. Idan ya amfana da ita, ya amfana. Idan kuma bai amfana da ita ba, to akwai hanyoyi da Musulunci, in ka makara, akwai hanyoyin ƙara'i da Musulunci ya kawo ma dattawa, wanda in kai wa'annan abubuwan ba za ka shiga cikin nadama cewa ka yi shashanci kaza lokacin ƙuruciyanka, ka yi kaza. Saboda akwai hanyoyi, in mun bi cikin huɗuban nan za mu ji hanyoyin da Musulunci ya shimfiɗa mana. To ni'ima ta farko, 'yan uwa musulmi, mu sani dai kamun mu zo mu yi bayani kan yadda ake amfana da ni'imomin nan, cewa duk wayannan ni'imomin da damammakin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana, to idan ka yi amfani da ita za su amfane ka a duniyanka da lahiranka. Idan kuma ka yi sakaci da su, za su zama maka makara da nadama a ranar kiyama. Wani daga cikin magabata yana cewa idan aka buɗe ma ɗayanku ƙofofi na alkhairai na damammaki, to ya gaggauta amfana da su, domin bai sani ba a wane lokaci ne za a rufe mai waɗannan ƙofofin, domin ba sa dawwama a buɗe. Sanda suke buɗe, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Saboda haka abubuwa biyar ɗin nan suna da mahimmanci mu yi amfani da su. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu, ya kamata mu ma mu dinga tunatar da junanmu. Na farko, Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka yi amfani da ƙuruciyanka, domin tabbas in ka yi tsawon rayuwa tsufa zai zo. Kana ganin tsofaffi, kana ganin kamar sun yi sakaci ne suka tsufa, to a hankali a A tashi a kwanta, a tashi a kwanta, a tashi, kwanci tashi. Wata ran za ka ga kai ma furfura ya maka lema, mutuwa ta barbaɗa maka gishiri. Saboda haka yanda ake yi shine ka yi amfani da wannan ƙuruciyan naka wurin abin da zai amfane ka a duniyanka da addininka. Don Musulunci bai ce kar ka nema duniya ba, wala tansa nasibaka minad duniya. Duk abin da zaka nema, to kar ka manta kuma da rabonka na duniya, domin da shi ake gyara tafiya zuwa lahira. Na farko kenan, ka gyara duk abin da zai taimake ka a duniyanka, zai kuma amfane ka a gobe kiyama. Kar ka manta da ɗaya, don suna da muhimmanci. Kar ka yi amfani da ƙuruciyanka wurin abin da ya shafi wargi da wasanni. A'a, lokaci ne mai tsada, baka da irin shi, ba za kuma ka iya sayan shi da kuɗi ba. Ko ka fi kowa kuɗi, ka ce a dawo maka da ƙuruciyanka, ka nemi abin da ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan lokaci na ƙuruciya lokaci ne wanda yake na dagewa a nemi abin da ake nema. Duk abin da ake nema a lokacin ake samu. Duk wani gwagwarmaya na neman duniya a lokacin ƙuruciya ake yi. Idan an soma manyanta sai ta taru lokacin, an riga an mata hidima ita dukiya. Saurayi na saurayi yake buɗe hanyoyin samun duniya. Lokacin da ya kwanta dama ko kuma lokacin da shekaru suka mai yawa, sai ka ga hanyoyin sun riga sun buɗe. Wahalhalun da ya yi yana saurayi ya riga ya kafa, ya yi investing. Sai ka ga lokacin sai dai ya ta receiving wahalan da ya ci kawai yake samu, yana gurguran abin da ya samu. Saboda haka lahira ma a lokacin ake neman ta. Ka dage a matsayinka na saurayi, ka nemi lahiran ka tukuru a lokacin ƙuruciya. Duk abin da kake so ka samu, to ƙuruciya ne babban lokaci mai mahimmanci da ya dace ka samu wannan, domin ita lokaci ne wanda yake tsakanin rauni guda biyu. Rauni na farko na yaranta. In kana yaro baka kai shekarun balaga ba, kana da rauni na hankali da rauni na ƙarfin jiki da komai ma. Sannan akwai rauni na ƙarshe da ke zuwa, shine na tsufa. In mutum ya kai sama da shekara 50 zai fara tunkuɗan wannan lokacin, ƙarfin shi zai dinga ja da baya, ƙwaƙwalwan shi ma za ta dinga raguwa, tunanin shi zai dinga raguwa. To kun ga ƙuruciya yana tsaka-tsaki, yana tsakiyan wato rauni na yaranta da kuma rauni wanda ya shafi tsufa. Saboda haka kuma wannan mu sani cewa shine babban lokaci na ɗa'a ga Ubangiji, lokacin da Allah ya fi so ka mai biyayya kenan, lokacin da Allah ya fi so ka mai hidima kenan. Sannan kuma lokaci ne mai saurin guduwa a cikin rayuwar ɗan adam, shine babban takaitaccen lokaci a rayuwar ɗan adam. Saboda haka mu yi ƙoƙari wannan lokaci mu amfana da shi, domin duk wanda ya wuce shekara 30 amma yana fagal-fagal cikin addini, ƙafafuwansu ba su daidaita wurin ɗa'a ga Allah ba, to wannan ni'ima mai girma ta kubce masa, domin ni'ima ce wacce ake samunta lokacin ƙuruciya. Kuma ita ce ni'iman da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya amfana da ita wannan ni'ima, to zai an tsinci kanshi a ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwan. A hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana masu ɗabi'a bakwai, mutane bakwai za su shiga inuwan al'arshin Allah ranan da ba wata inuwa sai wannan. Sai duk inda yake wajen wannan ni'iman, to wahala ne da zufa da rana. Daga ciki Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bawan da ya taso ƙuruciyansa ya ƙarar da ita wurin bauta ga Allah. To idan ka rasa wannan daman, ɗan uwa musulmi, to akwai a hadisin dai, akwai cikin bakwan da Annabi ya lissafa, ya ce akwai bawan Allah da ya rataya zuciyansa da masallaci. Kullum yana Allah Allah a kira sallah kaga ya fita, yana Allah Allah a kira ya koma, yana Allah, kullum yana masallaci, zuciyan shi na ɗamfare da wa'annan sallolin. To shi ma yana cikin wannan. Kuma wannan ba a ce sai saurayi ba, ko da ka kai 50, 60, ka rasa wancan daman ta ƙuruciya, to za ka samu wannan daman. Kai nadama na abin da kai kana ƙuruciya in bai da kyau, ka koma ga Allah, ka ɗamfara zuciyanka da masallaci. Sannan in kana da dukiya, ka yawaita sadaka. Mai yawaita sadaka shi ma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga cikin wannan inuwan, wanda saboda tsaban yi don Allah sadakan, idan hannun shi na hagu dama tana bayarwa, ita hagu ma bata san meye ba saboda tsananin ɓoyewa. Saboda ka uwa musulmi, kar ka tsinci kanka a hali na tsufa Ka yi tunanin cewa wannan daman sai dai ka yi ta kuka in ka tuna ta. A'a, akwai damammaki masu yawa wanda Allah ya buɗe maka. Ko da saura kwana ɗaya ne ka rasu ka koma ga Allah, Allah ya yafe maka duk abin da ka yi na talalabiya da kurakurai, in dai ka yi tuba mai kyau. Ko da mutum ba musulmi ba ne, akwai wanda zai yi ta rayuwa cikin shirka da kafirci, a ƙarshen rayuwansa sai Allah ya mai gamo da katar, sai ya koma ga Allah, ya karɓi kalmar shahada. Wani ko kwana 10 ba zai ƙara ba sai ya mutu, kuma Allah zai yafe mai zunubansa gaba ɗaya. Atta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk wanda ya tuba game da zunubi, to kaman bai taɓa yi ba ne, in dai tuban ta gaske ne kuma Allah ya amsa. Saboda haka wannan dama ce babba wanda da dattawanmu da samarinmu da matasanmu duka za mu iya amfana da wannan. Amma mu sani, samari daga cikinmu su yi ƙoƙari kar wannan dama na bautan Allah a irin wannan lokacin ƙuruciya ya kubce musu. ‘Yan uwa musulmi, ni'ima ta biyu da dama ta biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi amfani da shi shine lokacin da kake cikin lafiyanka, ba rashin lafiya, to ka yi ƙoƙari ka yawaita ayyuka na alkhairi. Domin me? Idan ka kasance ka shagaltu da da'a ga Allah lokacin da kake jin daɗi, lokacin da kake walwala, ba wani rashin lafiya tare da kai, to manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa musulmi ya yi rashin lafiya ko ya yi tafiya, kun san shi ma tafiya wani nau'i ne na rashin samun yadda ake so, wata dama ka rasa, in kana gida ka fi sakewa. To in ka tsinci kanka a tafiya ko a yanayi na rashin lafiya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce a rubuta maka irin ayyukan da ka kasance kana yi lokacin da kake lafiya lau, lokacin da kake zaune zaman gida ya kake yi, kana dagewa wurin ibada, lokacin da kake da lafiya baka wasa da ibada. Allah zai ce a koma a duba me kake a lokacin da kake da lafiyanka, a rubuta maka wa'annan ayyuka na alkhairi, a yi ta rubuta maka. Sannan a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa musulmi wanda Allah zai jarabce shi da rashin lafiya a jikinsa face Allah ya umarci wa'annan mala'ikun da suke rubuta ayyukan alkhairi da wanda ba na alkhairi ba, ya ce musu ku rubuta ma bawa na kowane dare da yini misalin kwatankwacin abin da ya kasance yana aikatawa na alkhairi kamun in tsare shi akan gadon rashin lafiya. Duk abin da ka saba na alkhairi, Allah zai ce ai shi ne ya sa ka rashin lafiya, saboda haka a duba me ka saba mai a lokacin da kake lafiyan ka lau, a rubuta maka. Kun ga wannan yana nuna mana idan muka tsaya muka bauta ma Allah yanda ya dace lokacin da muke da lafiya, idan mun shiga harin rashin lafiya ba zai tauye mana komai ba. Ka zauna ba ma ka iya zuwa masallaci, za a yi ta rubuta maka lada kaman kaje, domin Allah zai ce to ai da yana da lafiyan shi lau, yanda ya saba a cikin lafiyan shi haka zai yi mun. Kun ga wannan yana nuna mu dage sanda muka gan mu da lafiya, to mu yi ƙoƙari, lokaci ne na samun aljanna a wannan lokacin da yawaita ayyukan alkhairi. Daga cikin damammaki, yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu amfana da wadatan mu kamun kuma talauci ya zo mana, ta hanyar mutum ya yawaita sadaka, ya yawaita ciyar da dukiyan shi cikin abubuwan da ya shafi addinin musulunci tun kamun lokaci ya canza. Domin me? Za ka iya samun canjin rayuwa, talauci na iya zuwa maka sanda baka tsammani, za ka iya barin duniya ka bar dukiyan ga magada. To tun kana kai ne a kanta, kai ne za ka ce a bada kaza, a yi kaza, kuma ta zauna, to kai amfani da wannan daman, domin abin da ka bayar shi ne naka. Duk abin da ka taskace kai rowa da shi, to kanka kama rowa, domin magadanka za su zo su yi watandan abin. Kuma mafi darajar sadaka da Allah ya fi so shine wanda ka yi ta kana cikin wadatanka, sannan kuma kana tsoron talauci, kana cikin lafiyanka, ba rashin lafiya ka gani ka fara a yi kaza a yi kaza, a'a, kana cikin ƙoshin lafiya, sannan kana son dukiyar lokacin gata nan ta taru, kana santa, kana son cinta, sai ka ba da ita saboda Allah, to Allah ya fi son wannan dukiyan. Lokacin da kake kuma tsoron talauci, kana shaidan na ziga ka cewa idan ka bayar za ka talauci, amma ka danna shaidan, baka tsaya sau lokacin da ranka ya kai gargara ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan yana nuna mana cewa mu kula da Allah A lokacin da muke cikin yalwa da jin daɗi, mu ma Allah zai kula da mu lokacin da muka shiga cikin tsanani da jarabawa, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda." Idan ka tuna da Allah, ka mai bauta, ka yi abin da ya dace lokacin da kake cikin walwala da jin daɗi, to Allah ba zai manta da kai ba a lokacin da ka shiga kunci da jarabawa daga gare shi. Daga cikin ni'imomin da ya dace shine mu amfani da lokacin da muke da dama, lokacin da ka tsinci kanka baka da abubuwa, commitment masu yawa. Na biyu, ka samu wani dama na ofis ko kuma wani dama wanda yake dai kana iya taimaka ma wani, kana saman wani, to dama ce. Kana da iko ka ce a yi kaza, a bar kaza, ko da ba ta kuɗi ba, a'a, kwai daman da zaka ga kai ka kai wani matsayi ne da zaka iya taimakon dubannin bayan Allah, saboda rayuwanka ya zo ƙarshe. Kana ji kana gani za a yi nominating wasu su hau kujeranka, ko kana duniyan ko kuma ka bar duniyan, wasu za su zo su yi abin da kai ka kasa yi. Duk abin da kake ganin ka ƙi yi, sai Allah ya turo wasu, su kuma sai su zo su yi wannan abin.